Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya ta 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda shine daidai da 12 ga watan April shekara ta 2002 miladiya, domin fara wannan majalisi ko wannan darasi mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka akan wannan aiki, ya datar da mu ga daidai, ya azurta mu da ikhlasi, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta na daidai. Kamar yadda jiya muka yi bayani cewa insha Allah ta'ala yau za mu fara da suratul Fatiha, ma'ana sura ta farko a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma kafin nan zan ɗan yi mana tambihi kaɗan akan yanayin zama a irin waɗannan majalisan. Abu ne da ba zai ɓuya akan ɗaiɗaikunmu ba irin kima da martaba da darajar da Allah subhanahu wataala ya ba ma wa masallatai. Wuri ne da ake zuwa domin bautar Allah, domin neman yardar Allah, domin kusanci ga Allah. Ta haka bisa wannan ƙa'ida ko wannan falala da Allah ya ba su, nake fatan mu samu haɗin kan juna gurin nutsuwa da mai da hankali akan abin da ya tara mu a nan, ba tare da shagaltuwa da surutu ko kai kawo ko wasu abubuwan da suke koma bayan haka, domin abin da ya tara mu ya zamanto mun same shi, mun haɗu ne domin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alƙur'ani ku yi tsayi ku saurara ko kwa dace da rahmar Allah subhanahu wataala. Da haka nake mana fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bin umarninsa a cikin wannan majalisi da ma wajensa, ya ba mu ikon ladabtuwa da ladubban da shari'ar musulunci ta ladabtar na irin waɗannan majalisai. Tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka sani, za mu bi tsari ne waɗanda ko tsarin da malamanmu da magabatanmu na ƙwarai suke a kansa. Tsari na fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, tsari na fassara Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya, tsari na fassara Alƙur'ani bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma magabata da malamai na wannan al'umma ingantattu. Kamar yadda na faɗa, babu wani abu da za mu kawo wanda yake sabo ko ƙirƙirarre yanzu, duka dai ƙoƙarin tattaro abin da Allah ya ba mu dama ne ya haska mana na fahimtar waɗannan bayan Allah, mu tunatar da junanmu shi. Insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, za mu fara da suratul Fatiha. To amma yanayin tsarin majalisin namu ya ɗan zo da wani abu ɗan daban da ba a saba ganin sa ba watakila. In muka gama Fatiha, kowa zai sa ran cewa da mun gama Fatiha za mu shiga suratul Baqara. To amma duba da wasu al'amura wanda kafin a zartar da su sai da aka haɗa shawarwari na malamai da fahimta da ganin abin da la'alla ma iya cewa al'umma ta fi ƙishirwar shi musamman a ɓangaren mata, ba za mu tafi akan wannan tsarin na tiryan-tiryan bisa jerin surorin Alƙur'ani ba. Idan muka gama Fatiha, za a riƙa dubawa a hankali ana ɗauko suwar, ma'ana daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suke da alaƙa da mata kai tsaye ta fannin hukunce-hukunce da abubuwan da suka shafi rayuwarsu ko.
Ko kuma ta fannin zamantakewa, ko da ba sun shafe su ba ne ba kai tsaye, amma mata watakila suna da kaso mafi rinjaye a cikin waɗannan hukunce-hukuncen, ko da a ɓangaren mu'amala ne. To bisa wannan tsarin insha Allah ta'ala za mu tafi, wanda muke fatan Allah ya mana muwafaƙa ya saita mu akan abin da yake na daidai. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka sani, wannan sura ta Suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin jerin gwanan surorin da suke a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa Suratul Fatiha ta zamanto ita ce mabuɗi na Alƙur'ani mai girma. Suratul Fatiha tana da sunaye daban-daban waɗanda malamai suka ambata a cikin littattafa daban-daban. Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ya lissafa sunaye wanda sun kai guda 10 na Suratul Fatiha, kamar yadda malamai a cikin tafsirai daban-daban sun ambata haka. Za mu ɗauko daga cikin irin waɗannan sunaye waɗanda suke da madogara ta hadisai ingantattu, ba don muna kore waɗancan waɗanda ba za mu ambata ba, sai don cewa waɗannan su ne suke da nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai. Galibi ragowar sunayen za mu ga sun tafi ne kai tsaye la'alla na istinbati, ma'ana malamai ne suka tsoruruto wannan sunaye bisa wata sifa da suka gani a cikin wannan sura mai girma. Suna na farko wanda shine shahararren sunan da wannan sura take da shi shine Suratul Fatiha ko Fatihatul Kitab, ma'ana mabuɗin littafi. Abin duk da aka fara da shi a farko akan wani al'amari ana ce mishi Fatih. Fatihatul Kitab ma'ana sura ta farko da aka buɗe Alƙur'ani da ita, ta yanda mai karatu idan ya zo zai karanta Alƙur'ani, abu na farko da zai fara karantawa idan zai fara daga farko shine Fatiha. Kamar yadda mai rubutu idan ya zo zai rubuta Alƙur'ani zai fara ne da Suratul Fatiha. Don haka ta ci wannan sunan nata bisa ma'anarta. Hadithai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban wanda suke tabbatar mata da wannan suna nata. Hadithi na farko wanda yake nuna mana sunan Suratul Fatiha ya inganta a cikin Sahihu Muslim, inda Abi Huraira radiyallahu anhu yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa duk wanda yayi sallah ba tare da ya karanta Fatihatul Kitab ba, to fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidaj. Annabi ya maimaita wannan lafazi so uku, yana nufin wannan sallah tasa bata cika ba, wannan sallah tasa bata zamanto ingantacciya yanda Allah ya yi umarni da ayi ta. Da haka mun gani annabi da kansa ya ambace ta da suna Suratul Fatiha. Haka nan hadisin Ubada ibn Samit radiyallahu an, wanda shi ma ingantaccen hadisi ne, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda yayi sallah ba tare da ya karanta Fatihatul Kitabi ba. Ma'ana dai a nan abin ya ƙara fitowa fili cewa lallai wannan shine suna na farko kuma mafi shahara da wannan sura take da shi. Haka nan Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ya rawaito a cikin hadisin, a cikin sahihinsa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wata rana yana zaune da sahabbansa, wanda hadisi ne wanda Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ya rawaito. Manzo Allah yana zaune tare da sahabbansa, a sa'ilin mala'ika Jibril ya zo mishi. Sai Mu iya cewa la'alla sahabbai, saboda tsananin lazimtarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san irin yanayin da in suka ga annabi a ciki sun san cewa mala'ika Jibrili ya zo mishi, ba tare da su suna ganin shi ko suna jin sautin shi ba. Duk da yake akwai hadisai ingantattu wanda suka nuna mala'ika Jibrili ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sura ta ɗan adam, sahabbai sun gan shi da idanunsu kuma sun ji sautin shi. To amma a wannan riwaya mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bisa sura wadda take annabi ne kaɗai yake ganinsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara daga sama. Mala'ika Jibril sai ya ɗaga idanunsa zuwa sama ya kalla, sai yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an buɗe wata ƙofa ne cikin ƙofofin sama wanda kafin wannan rana ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba, ga mala'ika nan ya taho an aiko shi. Mala'ika da ya zo sai yake faɗi cewa abshir binurain, ina yi maka albishir da haske guda biyu, qad utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak. Waɗannan haske guda biyu da na kawo maka ba an baka su ne gabaninka ba a ba ma wani annabi ba. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne aka azurta Allah ya mishi falala da wannan haske. Fatihatul kitab wa khawatim suratul baqara. Mala'ikan ya ce ga sunan hasken guda biyu su ne mai suratul fatiha da kuma ayoyi biyu na ƙarshe na suratul baqara, wanda su ne amanar rasulu bima unzila ilai. Wannan nassoshi guda uku da ire-irensu su suke tabbatarwa da suratul fatiha cewa tana amsa wannan suna nata bisa madogara ta shari'a musulunci. Suna na biyu da wannan sura take da shi shine Ummul kitab. Ana kiranta da Ummul kitab. Hadithi ya zo a cikin sunan na Abi Dawud rahimahullahu ta'ala cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ummul qur'an wa Ummul kitab was sab'ul mathani. Manzo Allah ya tabbatar wa da wannan sura wadda mafarin da shine mai alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce ita ce Ummul kitab, ita ce Ummul qur'an, ita ce as-sab'ul mathani. Da haka waɗannan sunaye ingantattun sunaye ne da wannan sura take da shi. Shi sa za mu ga Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala da ya zo a farkon littafinsa da ya zo kan kitabut tafsir, abin da ya buɗe da shi shine mai wasummiyat Ummul kitab. An sanya ma wannan sura Ummul kitab saboda da ita ne ake fara buɗe alƙur'ani, ma'ana ita ce mafari na alƙur'ani. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yana faɗi a cikin tafsirinsa cewa a yaren Larabawa idan aka ce ummu akan wani abu, to ana nufin duk wani abu wanda yake tattaro wasu abubuwa da yawa ya kunshe su, ko kuma wani abu wanda shine mafarar wasu abubuwa da yawa. Ma'ana ita ce ta farko, ma'ana ita ce ta farko a jerin gwanan surorin Alƙur'ani. Sannan duk abin da Alƙur'ani ya kunsa to Fatihatul Kitab ta tattare shi, ta faɗe shi a dunkule. Kamar za mu iya cewa ita ce somari na Alƙur'ani ga baki ɗaya, shi sa ta ci wannan suna na Ummul Kitab. Ummul Qur'an, kamar yadda na faɗa a cikin hadisin da ya gabata, manzon Allah ya tabbatar mata da wannan suna. Sannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ummul Qur'an hiya sab'ul mathani wal Qur'an al azim. Cewa Ummul Qur'an ba wata sura bace ba, ita ce dai wannan as-sab'ul mathani, ita ce kuma al-Qur'an al-azim. Kenan wannan ya ƙara akkada mana cewa tana da wannan suna na Ummul Qur'an. As-sab'ul mathani da waɗannan dalilai da suka gabata da kuma hadisi wanda Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu an wata rana ya shigo manzon Allah, ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, sai bai amsa ba saboda yana sallah. Sai da idar da sallar sai je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ya na kira ka baka amsa ba? Sai ke cewa ya Rasulullahi, ina sallah. Sai Annabi ya karanta masa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Annabi kamar yana tabbatar mishi da cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kira, Idan Allah subhanahu wataala ya yi kira, alhalin mutum kowane uzuri yake, to zai katse ne ya amsa wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kira da Allah subhanahu wataala ya mishi. Bayan ya gama karanta mishi wannan ayar, sai yake ce mishi, zan koya maka mafi daraja, mafi ɗaukaka sha'anin sura a cikin Alƙur'ani kafin ka fita daga masallacin. Sai Annabi ya riƙe hannun wannan sahabi nasa, suna fitowa daga masallaci tare. Annabi da ya tashi sai ya ce mishi, sai shi sahabin yake tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa, Annabi, ka koyar da ni wannan aya ko wannan sura da kace zaka koyar da ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. Eh, tabbas mafi falalar sura ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce kuma as-sab'ul mathani wal qur'an al-azim alladhi utituhu. Ma'ana ita ce dai as-sab'ul mathani, ita ce dai al-qur'an al-azim wanda aka bani shi. To kun ga wannan hadisin ya ƙara fitowa da nassi ƙarara na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da sunanta na as-sab'ul mathani. Hakanan ana kiran wannan sura mai albarka suratul salah. Suratul salah. Malamai sun kafa hujja a ƙarƙashin wannan suna da hadisi wanda yake ingantacce a cikin Sahihu Muslim, hadisi da Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi wata rana fi ma yarwihi an rabbihi, daga abin da ya rawaito daga ubangijinsa, ma'ana alhadithul qudsi, cewa Allah madaukakin sarki yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Allah subhanahu wataala yana cewa na raba sallah kashi biyu tsakanina da bawana, bawana yana da abin da zai tambaye ni shi, yana da biyan buƙata na abin da zai tambaye ni a cikin wannan sallah da Allah ya ambata. To sai mu gani a nan in an ce as-sala, kai tsaye abin da hankalinmu zai kai shine sallah wadda muka sani ta ibada da Allah subhanahu wataala ya farlanta, wadda ake buɗe ta da kabbara, ake rufe ta da taslimi, bisa wasu harakat, ma'ana wani motsi wanda yake sananne a gurin musulmi. Haka za mu ɗauka ita ce sallah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ci gaba sai ya ce fa idza qala al-abd, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, idan ya karanta haka sai Allah subhanahu wataala ya ce hamidani abdi, bawana ya gode min. Idan bawa ya ci gaba da karantawa ar-rahmanir rahim, sai Allah subhanahu wataala ya ce bawana ya yabe ni, ya tsarkake ni. Idan bawa ya ci gaba da karantawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Ubangiji gare ka ne kadai nake yin bauta kuma gare ka ne kadai nake neman agaji da tallafi. Kamar alkawari ne bawa yake kullawa tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina ne da bawana. Ma'ana ya ɗau alkawari, zan gani zai cika wannan alkawarin da ya ɗauka ko zai kauce. Wali abdi ma sa'al, bawana zan bashi abin da ya roƙa a wurina. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Idan bawa ya karanta wannan sai ce qala haula li abdi wa li abdi ma sa'al. Idan bawa ya karanta wannan aya ta ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya ce wannan na bawana ne kuma zan ba ma bawana abun da ya buƙata ko ya roƙa ko ya nema a wurina na shiriya da abin da wannan aya ta kunsa. Idan muka duba wannan hadisin za mu gani a iya da abin da hadisin ya yi magana a kai, ba a yi magana a kan kabbara ba, ba a yi magana a kan ruku'i ba, ba a yi magana a kan sujjada ba, ba a yi magana a kan zaman tahiya ba. Amma duk da haka mafarar hadisin Annabi cewa ya qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah kashi biyu ko gida biyu tsakanina da bawana. To menene ma'anar sallah kenan a nan gurin? Ana nufin Alfatiha. Da aka shi sa malamai suka ce suratul Fatiha za a iya kiranta suratul sala. Suna na gaba da ake ambata suratul Fatiha da shi akwai suratul Ruqya. Ruqiyya dai da ake cewa a Hausa, wanda muka hausanta da shi, amma asalin kalmar shine ar-ruqya. To ana kiran suratul Fatiha da suratul Ruqya.
Wanda hadithi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadithin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an yake ba da labarin cewa wata rana sun yi tafiya shi da wasu mutane daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yada zango a wani guri, a wani gari, kamar yadda yake ɗabi'a ta tafiya irin ta mutanen da da ake yin akan kafa ko akan dabbobi, dole ana buƙatar tsayawa a yada zango a huta. Sun yi irin wannan yada zangon ne, sai wata baiwa ta zo take ce musu ga shugabansu ko sarkin garinsu ko wani jagora daga cikin jagororinsu ba yi da lafiya, wani abin harbi ya harbe shi, ta iya yiwuwa kunama ko maciji ko wani abu makamancin haka. Sai ta zo gurinsu a matsayinsu na baƙi, tana sa ran cewa a cikinsu la'alla akwai masanin magani da zai zo ya Ta zo gurinsu tana tambayar cewa la'alla akwai masanin wani magani ko wata hanya da za a ba a samu waraka daga wannan ciwo ko wannan harbi da aka yi mawa shugabansu. Sai ɗaya daga cikinsu ya tashi ya bi ta ya tafi. Abi Sa'id al-Khudri ya ce mu dai mun san shi wannan ba mai ruqya ba ne ba, kuma ba mu san cewa yana da ilimi na ruqya ba, amma sai ya je kuma ya yi ruqya a gurin nan, kuma aka samu sauƙin wannan larura da aka samu kai a ciki. Wanda sakamakon wannan abin sai aka ba shi tukwici da tumaki guda 30, kuma aka shayar da su nono, ma'ana aka ba su kyauta ta nono. Da ya zo da shi gurinsu sai suke mamaki, kai dama ka iya ruƙiya, shin dama ka sani? To wannan abin da aka bamu ba za mu yi amfani da shi ko ba za mu ci shi ba sai mun je zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun gaya mishi kuma mun labarta mishi. A cikin nan za mu fahimci irin tsantsenin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'amuransu ga baki ɗaya. Ba sa yin abu kai tsaye, duk abin da ya shige musu duhu suna komawa ne zuwa ga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine abin da yake wajibi akan kowane musulmi. Kar ka aikata wani abu ba tare da sanin hukuncin shari'a akan shi ba. Da haka da suka tashi sai suka koma cikin garin Madina, suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke gaya mishi cewa ga abin da ya faru kuma ga abin da ya basu. Suka kuma gaya mishi cewa wannan sahabi ya gaya musu cewa da ya je gurin nan suratul Fatiha ya karanta mawa wannan mara lafiya kuma aka samu waraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wa ma yudrika annaha ruqya. Annabi ya ce to kai wa ya sanar da kai cewa ruqya ce? Kamar annabi yana mamakin cewa ya aka yi ya gane ko ya sani cewa wannan sura in ya karanta ta za a samu waraka. Annabi sai ya musu izini da su je su raba wannan abu da aka basu, kuma shi ma su kawo mishi kasan shi daga cikin wannan abu da aka basu. Da haka wannan nasi ya nuna ƙarar cewa suratul Fatiha ruqya ce ingantacciya, ruqya ce wadda take da tushe daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an yi a gaban shi kuma ya tabbatar da haka. Da haka shi yasa ake kiranta da suratul ruqya. Waɗannan sunaye kamar yadda na ambata, suratul Fatiha, Ummul Qur'an, Ummul Kitab, as-sab'ul mathani, suratul Sala, suratul Ruqya, sunaye ne waɗanda suke da madogara daga ingantattun nasoshi. Amma kamar yadda na faɗa, akwai tarin sunaye da malamai suka yi istinbati daga cikin nassoshi na shari'a, ko suka yi istinbati daga cikin ita karan kanta ma'anar surar, suka ambata mata sura kaza, sura kaza, a ciki hadda suratul Nur da wasu suke faɗa, saboda wancan hadithin da muka karanta ɗazu na cewa mala'ika Jibril yana gurin annabi an sako da suratul Fatiha, da mala'ikan ya zo me ya zo ya ce mishi abshir bi nurain, ina maka bishara da haske guda biyu. Da haka wasu malaman suke ce mata suratul Nur. Da sauran sunaye waɗanda suke daban-daban, ga masu sha'awar fannin irin wannan za su iya komawa littafa na malamai su karanta domin ƙaruwa da ƙara samun fa'ida. Wannan abin da ya shafi sunaye kenan da wannan sura take da shi. Idan muka taho gaba ta biyu, sanin falalar suratul Fatiha, ma'ana me suratul Fatiha take da shi na falala.
Galibin falalolin suratul Fatiha suna nan a cikin irin waɗannan hadisan da muka karanta yanzu. Misali na farko, suratul Fatiha tana da falala na cewa ita ce a'zamu suratin fil Qur'an, ita ce mafi ɗaukakar sha'anin sura a cikin Alƙur'ani. Ina dalili yake? Hadisin nan da muka karanta yanzu na Abi Sa'idin al-Mu'alla, inda yake faɗin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannun shi ya ce zai koyar da shi sura mafi falala. To ashe kenan falala ta farko da za a iya ƙidaita wa suratul Fatiha ita, ko kuma ta kasance cikin falala mafi girma ga su wannan sura mai albarka, shine kasancewarta mafi falalar sura a cikin Alƙur'ani mai girma. Falala ta gaba, sura ce wadda babu kwatankwacinta ba ma a cikin Alƙur'ani ba, har a cikin littattafai wanda Allah subhanahu wataala ya saukar ga annabawansa gabanin Alƙur'ani. Hadisi ya inganta wanda Imamu Ahmad da Tirmidhi suka rawaito, kuma Imamu Tirmidhi ya sahha wannan hadisin, wanda Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, shin bana koyar da kai sura wadda ba a saukar da irinta a cikin Attaura ba, ba a saukar da irinta a cikin Injila ba, ba a saukar da irinta a cikin Zabura ba, ba a saukar da irinta a cikin Alƙur'ani? Annabi da kanshi yake faɗin haka. Atuhibbu an u'allimaka suratan lam yunzal fi at-taura wala fi al-injil wala fi az-zabur wala fi al-qur'ani mithlaha. Annabi ya ce ba a saukar da irinta ba kwata-kwata tunda Allah subhanahu wataala yake saukar da littattafai daga sama. Ma'ana tafi dukkanin surorin littafan da Allah subhanahu wataala ya saukar ga bayinsa. Sai ya gaya mishi cewa wace sura ce wannan? Suratul Fatiha. Wannan babbar falala ce da wannan sura take da ita. Allah ya ɗaukaka sha'aninta ba kaɗai a cikin Alƙur'ani ba, a'a, a cikin dukkanin littafa wanda Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin littafa wanda suke na annaba wanda suke gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Fatiha, kamar yadda na faɗa ɗazu, wasu malaman suna kiranta Suratul Nur. To in an ce Suratul Nur, an-nur ana nufin haske wanda yake kunshe da sanyi, ba wanda yake kunshe da zafi ba, domin akwai bambanci tsakanin an-nur da ad-diya a yaren Larabci. La'alla mu a Hausa duka za mu ce haske haske, to amma an-nur haske ne wanda yake kunshe da sanyi. Da haka wannan kamar wata falala ce ta Suratul Fatiha. Allah subhanahu wata'ala ya sanya haske mai kunshe da sanyayawa a cikin wannan sura. Ina aka samo haka? Shine a wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, mala'ika yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, abshir bi nurain, ina yi maka albishir da haske guda biyu. Da haka Suratul Fatiha tana da falala ta haske a cikin ta, ƙarin hasken da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a dukkanin Alƙur'ani. Jiya idan ba manta ba mun yi magana kuma mun nuna cewa Alƙur'ani subhanahu wata'ala gaba ɗayan shi haske ne. Alƙur'ani haske ne ga rayuwar mumini da rayuwar bawa musulmi wanda ya lazamci Alƙur'ani ta fuskar karantawa da ta fuskar ƙoƙarin bin hukunce-hukuncen da suke a cikin Alƙur'ani. To da haka sai mu ɗauka cewa ita Suratul Fatiha tana da ƙarin haske akan haske na banda hasken Alƙur'ani, Allah ya fifita ta da wani haske na musamman. Yana daga cikin falala ta Suratul Fatiha, sura ce da ake magani da ita, sura ce ta ruqya, sura ce wadda ta ƙunshi rigakafi, sura ce wadda idan aka yi riko da ita, aka yi aiki da ita, to za ta yi magani na damuwoyi, za ta yi magani na cututtuka wanda ido ka iya gani da wanda ido ba zai iya gani ba. Ma'ana ciwo na ruhi wanda ɗan adam zai rinka ji a cikin jikinsa, duk yanda ya kai da yayi bayani wani ba zai gane me yake nufi ba sai shi da yake jin abinsa. Ko kuma ciwo wanda yake na zahiri wanda la'alla ido ka iya gani. Ina aka samu wannan babbar fa'ida? Shine hadisin nan da muka faɗa ɗazu na Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu an, wanda yake cewa ɗaya daga cikinsu yayin da suke halin tafiya ya je ya karanta Suratul Fatiha kuma an samu waraka. Ashe waraka ce, ashe sauƙi ne a cikinta, ashe magani ne a cikin Suratul Fatiha.
Sai dai da me ya rage gwargwadon imaninka da cewa za ta yi maka tasiri, gwargwadon imaninka da sakankancewarka da yadda da cewa Allah subhanahu wataala cikin ƙarfin ikonsa da isarsa da buwayarsa zai sa ta yi maka tasiri kuma ta yi maka magani. Idan kin yi ta kina raba ɗaya biyu, kina tunanin za ta yi ko ba za ta yi ba, kina tunanin to na ji dai an ce in an karanta za a samu waraka, to ki sani cewa baki imanin ba, don haka ba za ki samu abin da kike rabawa ɗaya biyu ba. Yanda kika yi shakka a cikin al'amarin Ubangiji, haka Allah zai sauka miki da shakka a cikin al'amarinki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadithul qudsi cewa Allah subhanahu wataala yana faɗi, ana inda dhanni abdi bi. Allah yana gurin da bawansa yake zaton cewa zai agaza masa, zai tallafa masa, zai taimake sa. Idan bawa yayi zaton alkhairi ga ubangijinsa, to sai ya ga alkhairi a cikin al'amuransa. In yayi addu'a yayi zaton cewa Allah zai amsa mishi, to sai Allah subhanahu wataala ya amsa mishi wannan addu'ar, ko da ba da irin abin da ya roƙa kai tsaye ba. Idan bawa yayi zaton cewa idan ya sha magani yayi riko da sababi, Allah cikin hikimarsa da ƙudurarsa da iradarsa zai saukan mishi da sauƙi, sai Allah ya saukan mishi da wannan sauƙin. In bawa yayi zaton alkhairi ga ubangijinsa cewa Allah zai daidaita shi akan hanya wadda take da daidai, Allah zai yi riko da hannunsa akan al'amuran rayuwarsa, ya fawwala wa Allah uzurinsa, ya fawwala wa Allah damuwarsa, ya fawwala wa Allah duk wata buƙata da yake da ita, ya sallama ya miƙa ga baki ɗaya ba tare da shakka a cikin zuciyarsa ba na cewa Allah zai iyar masa, Allah zai kyautata masa, Allah zai masa maganin abin da ya dame sa, to sai ya samu wannan abin saboda ya kyautata wa Allah zato. Tunda Allah ne da kansa ya faɗa cewa gwargwadon zaton da kai mishi gwargwadon inda za ka same shi. Da haka sa'ilin da kika zo zaki magani da suratul Fatiha, ki yi ta bi quwwatil yaqin, kina mai ƙarfafa zaton cewa lallai tabbas Allah zai miki maganin wannan lalura da kike ciki. Kina mai yaƙini a cikin zuciyarki cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Aikin da sahabbai suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi a lokacinsa ba zai faɗi ƙasa banza ba. To haƙiƙa Allah ba zai kunyatar da kyakkyawan zaton da kika yi shi ba. Haka nan an kuma samu shi ma wata riwayar wadda ta nuna cewa wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tafiya sai ya wuce wasu mutane, la'alla ma iya cewa wata unguwa. A cikin wannan unguwar akwai wani mutum wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ta taɓin hankali. Sai suka neme shi da cewa shin yana da wani abu da zai yi wa wannan ɗan uwan nasu magani na wannan lalura da yake ciki? Sai ya amsa musu da eh. Ya je ya same su, ya je ya karanta mishi suratul Fatiha, wanda ya dinga karanta mishi ita so uku da safiya da maraice. Yana cewa kamar yadda yake faɗa a cikin riwayar, idan ya ɗauko ruwa ko abin da zai yi tofin a ciki, yana karanta suratul Fatiha, yawun da ya taru a cikin bakin shi sai ya yi tofi akan wannan ruwan, wanda a tsayin wannan kwana uku da wannan mara lafiya yana amfani da wannan ruwan ya samu waraka. Kuma bayan ya yi wannan abin ya je ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mishi cewa ga aikin da ya aikata, kuma ga abin da aka bashi saboda kamar za a ce lada ko insani ko hasafi na wannan abin da ya aikata. Sun ji daɗi cewa ɗan uwansu ya samu lafiya, suka yi mishi ihsani. Sai yake tsoron kar ya ci wannan abin, bai san halaccin cin hakan ba a ƙarƙashin addinin musulunci. Shin ya halatta da aka bashi wannan ladan ya yi amfani da shi? Sai ya zo yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a wanda suka yi ruƙiya ma akan bata suka ci abin da suka samu na lada ko na biyan su da aka yi akan wannan ruƙiya, ballantana kai da kai taka akan gaskiya. Ruƙiya akan bata ta iya yiwuwa waɗanda suke raba hanya ta hanyar haɗa hanya da shedanu daga cikin aljanu, suna yi musu aiki na ba su magunguna da suke bayarwa na rashin lafiya ga bayan Allah, wanda Allah ya ɗoro musu lalura suka gagara jure ma wa ƙaddarar Allah subhanahu wataala a kansu, sai a raba layi a tafi gurin boka ko a tafi gurin wani malami da ake kira malami wanda ba malami ba ne ba, mai tsibbu ne, yayi abin nan da ake cewa akuya da fatar kura.
Sai ya ɗauki sunan malinta ya ba, amma haƙiƙanin gaskiya ba malinta ba ce ba, wani nau'i ne na shirka, wani nau'i ne na kaucewa koyarwar shari'ar musulunci ake bi gurin maganin damuwa, in ma ta zahiri in ma ta baɗini. In aka ɗauki kuɗi aka ba wa irin wa'innan su ci, su sa riga, su si abinci, su amfani da shi, to ina ga wanda ya yi a hanyar Allah, a hanyar gaskiya, in aka bashi shi ya fi cancanta da ya ci wannan abu. Da haka a nan za mu gane cewa ba laifi ba ne ba don kin yi ruƙiya an ɗauki abin hasafi an baki, ba roƙa kika yi ba, ba kuɗi kika sa kika yi jinga kika ce dole a baki kaza ba, kin yi ne aka baki hasafi, ya halatta ki ci wannan abin da aka baki bisa dogaro da wannan aiki da wannan sahabi yayi, ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bashi dama da ya yi amfani da wannan abin da aka bashi. Da haka dai ba yana cikin falala ta suratul Fatiha shine kasantuwar ta magani, waraka, rigakafi, kariya ga bawan da duk yake so ya tseratar da kanshi ko ya yi wa kanshi maganin abin da ya dame shi na damuwa ta zahiri ko ta batsini, bisa kyakkyawan ƙudiri da cewa Allah zai ba da mafita, Allah zai ba da kariya, Allah zai yayi abin da ake ciki. Wani abin da ya shafi kaɗan kenan daga cikin falala ta suratul Fatiha. Da za mu zauna mai ta lissafowa, mai ta dubowa abin da malamai suka wawallafa a cikin littattafansu, za mu ga suratul Fatiha tana da fa'ida da falala mai tarin gaske. Amma mun takaita akan wannan saboda kusan za mu iya cewa su ne 'yan sahun gabade-gabade a cikin falala na suratul Fatiha. Suratul Fatiha, kamar yadda muka sani, malamai sun yadda, sun yi ijima'i akan cewa tana ɗauke da ayoyi ne guda bakwai. Ta ƙunshi aya guda bakwai. To amma inda aka samu ikhtilafi, ma'ana saɓanin fahimta tsakanin malamai, shine yaya waɗannan ayoyin guda bakwai suke. Akwai malaman da suka yadda da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce mai zaman kanta a cikin Fatiha, ma'ana ita ce aya ta farko a cikin suratul Fatiha. Da haka bisa wannan lissafin sai mu ce Bismillahir Rahmanir Rahim ɗaya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin biyu, Ar-Rahmanir Rahim uku, Maliki Yawmiddin huɗu, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nawa? Biyar, Ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin bakwai. Bisa wannan lissafin na waɗanda suka ɗauka cewa bismillah aya ce ta farko a cikin suratul Fatiha. Akwai malaman kuma da suka tafi a bisa fahimtar cewa basmala ba aya bace mai zaman kanta a cikin suratul Fatiha, da haka ba sa lissafinta a cikin ayoyi. Sun ɗauka ko sun tafi akan umumin abin da Alƙur'ani ya tafi akan shi, na cewa basmala tana zamantowa rarrabewa ce tsakanin wannan surar da aka ƙare da mafarin surar da za a fara. Hadisi ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa yana gane an gama wannan surar ne an shiga wata ta hanyar zuwan basmala a farkon surar da za a fara. Da haka sai suka yi hukunci akan cewa Alƙur'ani gaba ɗaya ya tafi akan wannan ɗabi'ar, akan wannan tsarin. Da haka ita ma basmala a farkon suratul Fatiha ba aya bace ba mai zaman kanta. Suna da hujjojinsu na kafa wannan magana da suka yi a kai. A bisa wannan magana tasu sai mu ce basmala ba ta cikin suratul Fatiha. To ya lissafin zai kasance? Alhamdulillahi rabbil alamin ɗaya, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim biyar, siratal ladina an'amta alaihim, sai suka ce nan ma aya ce mai zaman kanta. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce cikon aya ta bakwai. Wannan ikhtilafi ne da yake a tsakanin malamai, amma mu sani cewa wannan ikhtilafin ba ikhtilafi ba ne ba da zai taɓa cikar ma'anar surar, ba ikhtilafi ba ne ba da zai taɓa saƙon da surar ta ƙunsa ko ya rushe wani hukunci da surar ta zo da shi. Ikhtilafi ne irin ikhtilafin nan da ake cewa ikhtilafu tanawwu.
Ma'ana ba yi da tasiri ta ɓangaren taɓa hukunci ko asalin abin da saƙon ya ƙunsa, sai dai kawai malamai ne suka ɗora maganar su bisa abin da suka samu na nasoshi, wanda wannan ba zai ruguza asalin saƙon da abin ya ƙunsa ba. Dole ne a isar da shi kuma a faɗe shi saboda amana ce ta ilimi. Ta iya yiwuwa ki ɗauki wani ƙur'anin ki ga an lissafa basmala da cewa sura aya ce mai zaman kanta, ki kuma ɗauki wani ƙur'anin daban ki ga ba a yi haka ba, sai ki ce sun yi kuskure. To ba kuskure suka yi ba, kowanne a cikinsu yana da madogara. Bisa ɗabi'a da muka sani ta surori na Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara cewa ayoyi ko surori na Alƙur'ani sun kasu zuwa kaso biyu. Akwai surorin da ake ce musu suwar Makkiya, ma'ana surori 'yan Maka in za mu fassara su da Hausa. Akwai surorin da ake ce musu surori 'yan Madina, suwar madaniya. Malamai sun samu saɓani daban-daban gurin ƙoƙarin nuna me ake nufi da suwar Makkiya, me ake nufi da suwar madaniya. Wasu suna ganin cewa surar da aka saukar da ita a cikin garin Makka kaɗai ita ce sura Makkiya, surar da aka saukar da ita a cikin garin Madina kaɗai ita ce sura madaniya. To idan muka ɗauki wannan ma'anar, inda ishkalin ko a matsalar za ta fito shine akwai surorin da ba a cikin garin Makka aka saukar da su ba, ba a cikin garin Madina aka saukar da su ba. To me za mu yi musu take da shi? Wane suna za a ba su? Duk da mun sani akwai surorin da aka sauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana a halin tafiya, yayi tafiya ma baya garin Makka baya Madina aka saukan mai da su. Ya za a yi da waɗannan surori? Me za a faɗa musu? Me za a ce musu? Ko za a ce suna 'yan tsaka-tsakiya ne? Ko kawai duk wanda ya ga dama ya ɗauki a yi waccan sura ya sa ta a wancan aji, ya ɗauki waccan ya sa ta a wancan aji, wannan ajin? Shi sa malamai galibi suka fi rinjayar da ma'anar cewa suwarul Makkiya a yi musu hukunci da cewa duk wata sura ko wata aya wadda aka saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, ko da a cikin garin Makka ne ko da annabi yana wajen garin Makka ne, suranta Makkiya, suratun Makkiya. Daga sanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa garin Madina, duk surar da aka saukan mishi da ita to tana amsa suna sura madaniya, ko da yana cikin garin Madina ko baya cikin garin Madina. To idan muka ɗauki wannan ma'anar, za mu ga babu wani ishkali da yake mai girma da zai iya bijirowa na wasu surorin a rasa mahallinsu ko a rasa inda za a ce gashi wannan sura a wannan kashi take. Da haka suratul Fatiha yanzu za mu yi magana akan sura ce ta Makka ko sura ce ta Madina. Malamai sun samu saɓani akan hukuncin matsayin suratul Fatiha ta fannin 'yar Makka ce ko 'yar Madina. Jumhurin malamai, ma'ana galibin malamai, sun tafi akan cewa suratul Fatiha sura ce da aka saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka sura ce Makkiya. Daga cikin hujjojin da masu wannan magana suka bayar akwai hadithi na Ubada ibn Samit radiyallahu an, inda yake faɗa da kansa cewa Fatihatul Kitab an saukar da ita a garin Makka. Mun kuma sani cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adalai ne, amma ba ma'asumai ba, adalai ne. Tsantseninsu da gaskiyarsu da tsoron Allahnsu yana bayuwa zuwa ga duk abin da suka faɗa gaskiya ne. Da haka Ubada ibn Samit ya faɗi cewa suratul Fatiha an saukar da ita ne a cikin garin Makka, ma'ana an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khususan kuma a cikin garin Makka. Sannan suka buga hujja da dalili wanda yake na hankali a ma'auni, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi sallah ba tare da ya karanta Fatihatul Kitab a cikin wannan sallah ba, to wannan sallah tashi bata cika ba, wannan sallah tashi bata cika ba, bata inganta ba. To kuma mun sani cewa an farlanta sallah ne a Makka ko a Madina? Tun ana Makka aka farlanta sallah, kafin hijira da shekaru 3 aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya je ya karɓo faralin sallah ya sauko da bayin shi.
To idan har cikar sallah ba ta kasancewa sai da Fatihatul Kitab, kuma an farlanta sallah tun a garin Makka kafin hijira, to ashe kenan Fatihar ita ma an saukar da ita ne tun a Makka. Domin hankali ba zai ɗauka cewa an saukar, an farlanta sallar kuma ana yin ta bayan da Allah yake so a yi ta ba ne ba sai da aka dawo garin Madina. Da haka suka buga wannan misali ko wannan kwatance na hankali na cewa wannan kaɗai ya isa ya nuna cewa Fatihatul Kitab an saukar da ita ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Magana ta biyu daga cikin maganganun malamai shine suka ce an saukar da ita ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa garin Madina, wanda galibin abin da ma'abota wannan maganar suka dogara ko suka kafa hujja da shi hadisai ne waɗanda suke da rauni ta fuskar hukunci da malaman tantance hadisi suke yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙauli na uku, wanda su ne 'yan tsaka-tsakiya, suka ce an saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, kuma an saukar da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Ma'ana an saukar da ita sau biyu, an saukar kafin hijira, an saukar bayan hijira. To amma wannan, kamar yadda malamai suka faɗa, ƙauli ne, ma'ana magana ce mai raunin gaske, saboda rashin wani nassi wanda yake ingantacce wanda wannan magana ta dogara a kan shi. Akwai nassi wanda ya tabbatar da cewa an saukar a Makka, amma nassin Madina, kamar yadda muka faɗa, na cewa an saukar da ita a Madina mai rauni ne. To bittali idan har nassin da aka kafa hujja da shi na cewa an saukar da ita a Madina mai rauni ne, ina ga wanda zai ce an saukar da ita sau biyu a Makka ko a Madina? Da haka dai magana wadda take tafi inganci a gurin malamai shine an saukar da Suratul Fatiha a Makka kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Wanda abin da zai ƙara tabbatar mana da haka, ayan nan ɗazu da muka faɗa na daga cikin sunayen Suratul Fatiha wadda ta zo a cikin Suratul Hijr, walaƙad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Allah subhanahu wataala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallama cewa ya bashi sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara wannan sab'an minal mathani da cewa ita ce Suratul Fatiha. To kuma malamai suka ce ƙaulan wahidan Suratul Hijr sura ce ‘yar Maka. To idan Allah yana ƙara tabbatarwa da annabinsa cewa ya riga da ya bashi sab'an minal matani wadda ita ce Suratul Fatiha tun a Maka, to ya za a yi kuma a zo a ce a Madina aka saukar da ita? Gashi a cikin sura Makiya Allah ya tabbatar da cewa da ya riga da ya bashi. Da haka dai magana wadda take mai ƙarfi, wadda take ingantacciya bisa maganganun da malamai suka tattauna, shine Suratul Fatiha sura ce wadda take Makkiya, an saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kafin yin hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Idan aka kalli Suratul Fatiha ta ɓangaren cewa sura ce sukutun da guda, sura ce wadda ta zo a dunkule, a taƙaice, wane irin abubuwa ne wanda wannan sura ta tattauna a kansu? Sura ce da malamai suke mata take da cewa kamar wani summary ne na Alƙur'ani mai girma. Ma'ana duk wani saƙo wanda Alƙur'ani ya zo da shi, ya ambata shi, ya yi fashin baƙi a kan shi, ya wawwara shi a tarin ayoyi da yawa, to kamar an dunkule shi an ba da topic ɗin shi a cikin Suratul Fatiha. Da haka kamar an yi summary ne na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Fatiha. Shi kuma summary dama bisa ɗabi'a in aka ce an yi talhisin abu, to an tattaro wasu abubuwa ne masu ɗimbin yawa aka faɗe su a dunkule, saboda ana so a isar da saƙon kai tsaye a dunkule kafin a shiga rarrabewa. Wanda wasu malaman suke ambata wannan cikin hikima da Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa Suratul Fatiha ta zo a farkon Alƙur'ani. An fara maka da talhisi, sannan kuma aka shiga me cikin fashin baki. Ga waɗanda suke koyarwa, malaman makaranta sun sani cewa galibi ɗalibai sukan zamanto cewa sun samu fahimta na abin da kake so ka isar musu na saƙo idan ya kasance ka fara ba su dunkulallen saƙo tukuna, sai ka zo ka rarrabe, kana buga misali, kana fayyacewa, kana filla-filla da shi, to sai ya kasance me An samu fahimta na abin da ake so a fahimta ɗin, domin dama saƙon ya riga ya isa, yanzu fashin baki ake. Da haka saƙo na farko da Suratul Fatiha ta zo da shi, ta tabbatar da shi, shine ɗayanta Allah subhanahu wataala. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Saƙo ne na tauhidi, saƙo ne na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala cikin nau'o'in tauhidi guda uku wanda yake mashhuri a gurin malaman aƙida da ma malaman musulunci gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, godiya da yabo da kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. A nan gurin an tabbatar da me? Uluhiyya. Rabbil alamin, ubangijin talikai, mamallakinsu. Da haka a nan an tabbatar da me? Tauhidin rububiyya. Ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, an tabbatar da tauhidin asma was sifat. Da haka saƙo dunkulalle Fatiha ta tattare a wannan ayoyi guda biyu, ta faɗi abin da yake da alaƙa ga baki ɗaya da tauhidi da kyautatuwar aƙida ga Allah subhanahu wataala. Saƙo na biyu da Suratul Fatiha take ɗauke da shi shine magana akan ranar sakamako, ranar alkiyama, ranar da kowane abin halitta sai ya riski wannan rana, wanda malamai suke faɗi cewa yawmul qiyama yana farawa ne daga sa'ilin da mutum ya fara rayuwar barzahu. To shi kan ai kamar abin nan da Hausawa suke cewa alƙiyama shi ta tsaya, domin ba zai dawo da baya bai rayuwa ta duniya. Wannan babbar rana take gabansa. Da haka da rayuwar shi ta barzakh, da tayar da bayi ko abin halitta da Allah subhanahu wataala zai yi, da hisabi da za a yi, da sakamako da za a yi, imma wuta imma aljanna, duka yana amsa sunan yawmul qiyama. Duk gabaki ɗaya wannan yana cikin ma'ana na yawmul qiyama. To Allah ya tabbatar da imani da wannan rana a cikin wannan sura, ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Kai ka ce gaba ɗaya an dunkule wa mutum rayuwarsa ne, an tattare ta a cikin wannan aya don a nuna wa mutum cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai rayuwar gaba ɗaya, kuma idan ta ƙare inda za a je a yi sakamakon nan ba wanda zai yi wannan sakamako sai Allah subhanahu wata'ala. Sako na uku da wannan sura take kunshe da shi shine ibada ga Allah subhanahu wata'ala, bautar da bayi za su yi mawa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ba tare da sun haɗa shi da wani abu cikin bauta ba. Iyyaka na'budu, gare ka ne kadai muke yin bauta. Bawa ya ɗauki alkawari na cewa Allah kadai zai bauta wa yayin da yake karanta wannan aya. Ashe tana kunshe da sako na tabbatar da ubudiyya lillahi azza wajal. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Shi kuma bawa a nan gurin ya tabbatar da cewa iyyaka na'bud, kamar yana ƙoƙarin tabbatar da ayan nan wadda ta zo a cikin Suratul An'am, wanda Allah subhanahu wataala yake umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar da cewa sallarsa da yankansa da zai yi da rayuwarsa da mutuwarsa da duk wani al'amari da zai yi a rayuwarsa ba na kowa ba ne ba sai nawa? Na Allah subhanahu wataala, ba tare da ya haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba, ba tare da ya yi mishi kini ba. Da haka wannan sura tana kunshe da wannan dunkulallen sako na bauta ga Allah subhanahu wataala. Zan dakata a nan saboda lokacin da ya kamata a ce mun dakata ya karato. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a abin da muka faɗa, ya ba mu ikon amfana da shi. Insha Allah zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.